In dai ta samo kuɗi ta zo ta ba ma wa iyayenta, ba wani abu ba ne ba. Wani lokacin kuma su ma iyayen, abin da suka ma iyayensu na baya shine 'ya'yansu suka zo suna maimaita musu a yanzu. Amma duk da haka iyaye ba abin wasa ba ne. Ina kira a gare ku, a gare mu gabaki ɗaya, da mu ji tsoron Allah. Ko da sun su ɗin abin da suka yi ba su kyauta ba, mu kuma mu yi ƙoƙari mu kyautata musu, saboda mu ma 'ya'yanmu su kyautata mana, kuma lahiranmu ta kasance mai kyau. Ba wai su ba su dace ba, ko kuma in ce su sun zo a banza mu ma mu wannan, a'a, ba hakan bai dace ba. Don haka ina kira a gare mu gabaki ɗaya, don Allah yara, ku guji shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ba tare da sanin irin illolin da zai muku ba, ko kuma kuna ha'intan iyayenku. So da dama akwai yaran da za a bar su a shago, irin mamansu na buɗe shago, su kuma idan sun yi ciniki sai sun ɗauki rabin kuɗi, idan maman ta zo a bata abin da ya samu. Duk wannan ba yi ba ne ba. Kai ma idan aka maka ba za ka ji daɗi ba, kuma abin da ka gina a yanzu shine za ka girba a gaba. So da haka nake kira a gare mu.